Cewa mu yi azumin Arfa. To sai ga wannan Arfa ɗin tamu ta zo ranar Asabar. Ranar Asabar ɗin nan mai zuwa ita ce ranar Arfa ɗinmu. To akwai wasu hadisai ko wasu asari waɗanda suke cewa kar ku yi azumi ranar Asabar sai dai azumin da aka wajabta muku. To wannan athari zai hana mu yin azumin Arfa tun da ba a wajabta mana shi ba? Shi kenan ba za mu yi azumin Arfa ba? Malamai masana gagga waɗanda suka jingina da bango suka karanta wannan hadisin suka ce a'a, za mu yi azumi, domin muna yin azumi ne na ranar Arfa, ba muna yin azumi ba ne na ranar Asabar. In Arfa ta zo mana ranar Juma'a ma za mu yi azumi, in ta zo ranar Litinin ma za mu yi azumi. Duk ranar da Arfa ta zo ba azumin ranar muke yi ba jama'a, muna yin azumin ranar Arfa ne. Saboda haka wannan ya ture tunanin masu tunani cewa ba a yin azumi ranar Asabar kwata-kwata. A'a, malamai ma gagga suka ce Asabar ɗin ma ana yi. Asabar ɗin ma ko baka yi Lahadi ba ko baka yi Juma'a ba, za ka iya yin Asabar, matuƙar ka yi shi da kyakkyawan niyya. Me yasa manzon Allah ya hana mu azumin ranar Asabar? Gudun kwaikwayon Yahudu ne. Yana ce mana kalaful Yahud, mu saba wa Yahudawa, kar mu zamanto mun kwaikwaye su. Shi yasa ya ce kar mu yi azumi, kamar mun girmama Asabar ɗin kenan. To mu ba ruwanmu da wata Asabar, ba ma girmama ta, ba ma daraja ta. Shi yasa ma muna kama kifi za mu je mu kama kifin mu ranar Asabar, ba ruwanmu da cewa su an hana su kama kifi. Haka hasali ma gwamnati da ta ba da hutu ranar Asabar, mu sai mu kirkiri wani aiki don mu zamanto mun saba wa Asabar din. Saboda haka za mu yi azumin mu, kar wani ya ji wancan magana. Malamai gagga wanda ba sai na lissafo su ba, waɗanda suka jingina da bango cikin ilimi, waɗanda suka san kan hadisin manzon Allah, mu ɗauki shugabansu ma gaba ɗaya, mu ce Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, limamin da baya karanta hadisin Annabi ma sai ya yi wankan janaba, sai ya sa sabuwar riga, sai ya sa turare a majalisinsa, sai ya ga kowa ya nutsu sannan ya karanta hadisin manzon Allah. Limamin da kunama ta harbe shi so 12 ko fiye da haka bai iya motsi ba saboda yana karanta hadisin manzon Allah. Mutumin da baya tafiya da takalmi a Madinan manzon Allah, mutumin da baya hawa doki ko jaki a ƙasar manzon Allah don girmamawa, don girmama manzon Allah, don girmama sunnan manzon Allah, ya ce za a yi saboda ya fahimci haka, saboda ya karanci haka. Mutumin da bai fara ba da fatawa ba sai da malamai 70 suka ce ka je ka zauna ka ba da ilimi. Mu ɗauke shi shi kaɗai, kar mu ɗau ma wasu malaman hadisi, kar mu ɗau wasu malaman ma fikihu, suka ce ana iya yin azumi na Arfa a ranar da ta faɗo ba tare da duba ranar ba. Sannan kuma Annabi ya ce mafificin azumi azumin Annabi Dauda alaihi salam, yau yayi gobe ya huta, yau yayi. To in ya faɗo Asabar din ba, kaga za a yi kenan. Saboda haka sai su ce maka in banda azumin bakance, in banda azumin farilla ba dama. A duk ranar da kake son yin azumi, ka duba girman Allah, ka wanke zuciyarka, ba ruwanka da Yahudu, ka sa niyyarka mai kyau, ka yi azuminka. To azumi ya faɗo ranar Arfa zami, ranar Laraba ma in ya faɗo, duk ranar da azumi ya zo, tunda ba mu muka ce Allah ya sa mana wannan ba, shi ya ga dama. Wannan ai aƙida ce ma ta yan Shi'a, aƙida ce ta yan Shi'a. Sun ce ranar Ashura ranar aka kashe Sayyidina Hussein, gaskiya ne. Shikenan suka daina azumin Ashura saboda an kashe Sayyidina Hussein. Shikenan sai a to kawai dan Annabi ya ce kar a yi azumi ran Asabar, da wannan dalili? Annabi baya faɗan magana sai da dalili. Muna roƙon Allah kowa ya wanke zuciyarsa ya azumin nan fi sabilillahi. Ladan da ake samu a waɗannan kwanaki da waɗannan ranaku da hidimomi na sallah da za mu yi, wanda mun yi jawabin su kwanaki, muna fatan Allah ya ba mu ikon yi fi sabilillahi, Allah ya karɓa mana. Kun san lokacin namu taɓaka lashi ne, ba shi da yawa. Za mu dakata a nan da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka samu kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.